A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyoyin ƙwadago da na farar hula a ƙasar Ghana suna ƙara matsa lamba ga gwamnatin ƙasar da ta gaggauta ɗaukar matakin hana haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, lamarin da suka ce yana shafuwar yanayi da muhalli a ƙasar.
Sinadaran da ake amfani cikin wannan aiki, sinadaran na bata gonannakinmu da ruwan da muke amfani da ita na ban ruwan da muke shuki da ita.
To za mu kawo muku shirin yanayi da muhalli. To amma kafin waɗannan duka sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau ake sa ran jakadiyar Amurka ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato a Majalisar Ɗinkin Duniya, Linda Thomas Greenfield, ta bayyana goyon bayan majalisar a kirkiro da kujerun dindindin biyu, ɗaya ga ƙasashen Afirka da wadda za ta zagaya tsakanin ƙananan ƙasashen tsibirai masu tasowa a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yunkurin yin hakan na zuwa ne a ƙoƙarin da Amurkan ke yi na gyara dangantaka tsakaninta da Afirka, inda da dama ke cike da bacin rai na ganin yadda Washington ke mara wa Isra'ila baya a yaƙin da Isra'ilan ke yi a Gaza, da kuma hankoron zurfafa dangantaka da ƙasashen yankin Pacific da ke da mahimmanci wajen dakushe tasirin China a yankin. Thomas Greenfield ta shaida fadar, wato kafar labaran Reuters, fatanta na ganin wannan yunkurin ya ci gaba ta hanyar da za a iya cimma sauye-sauye a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a nan gaba, abin da ta bayyana a matsayin wani ɓangare na tarihi da shugaban Amurka Joe Biden zai bari. Ƙasar Australia ta tuɓe kambun yabo na soja daga manyan kwamandojin tsaro bisa zargin aikata laifuffukan yaƙi da aka aikata a ƙarƙashin sa idon su a yayin tsawon lokacin da aka ɗauka ana yaƙi a Afghanistan. A yau Alhamis, ministan tsaron Australia Richard Marles ya shaida babbar majalisar ƙasar cewa manyan jami'an sojin da suka yi aiki a Afghanistan za su rasa kambunsu mai daraja na aiki bisa laifuffukan yaƙi da aka aikata a yayin yaƙin Afghanistan tsakanin shekarun 2005 da 2016.
When you command a unit, you will receive often the benefits and the accolades of what
Minista Marles kenan yake cewa a yayin da aka ce kai ne ke jagoranta wata runduna ko sashe, to kuwa dole ne ka girbi duk abin da aka shuka a ƙarƙashin kulawarka, ko mai kyau ko aka san haka, ko da kana a wurin a zahiri ko baka a wurin. Shi ma ƙaramin ministan tsaron Australian Andrew Hastie tsohon soja ne da ya aiki a Afghanistan.
Those who are alleged to have shed innocent blood are alone responsible for that. I do not say this to absolve or condemn.
Andrew Hastie kenan a ranar Alhamis ɗin nan yake shaida majalisar ƙasar cewa dole ne waɗanda suka yi sanadiyar zubar da jini su ɗauki alhaki da duk wani sakamako na junan nan bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba. Ya ce ba wai ina yin Allah waje da su ba ne, illa dai kawai wanda ya ga hotunan waɗanda aka kashe, to fa dole ne shugabanni su tambayi ba'asi. A yau Alhamis Amurka ta ce tana ci gaba da matsin lamba ga Isra'ila na ta kare wuraren jin kai a Gaza, kwana guda bayan da wani harin da Isra'ilan ta kai kan ginin wata makaranta ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasance mafaka ga Falasɗinawa da yaƙi ya ɗaiɗaita, inda mutane 14 suka rasa rayukansu tare da wasu ma'aikata na Majalisar Ɗinkin Duniya su shida. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a yayin wani taron manema labarai a Warsaw cewa akwai buƙatar ganin an ba da kariya ga wuraren jin kan jama'a, kuma abu ne da za a ci gaba da yi. Ya kara da cewa a lokaci guda kuma ana ci gaba da ganin Hamas na ɓoyewa a cikin irin waɗannan wurare wajen gudanar da ayyukansu da ci gaba da yin barazana, abin da ya ce dole ne a taka ma hakan birki saboda hakan na sa rayukan farar hula a cikin garari. Ana sauraron labaran daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Daga ranar Alhamis ɗin ake sa ran shugaba Joko Widodo na Indonesia zai shafa makonnin ƙarshe na wa'adin mulkin sa a sabon babban birnin ƙasar Nusantara, a daidai lokacin da wasu ke bayyana shakku kan ci gaba da samar da gagarumin ci gaba da ake hasashe a cikin gina birnin da aka ware madala biliyan 32. Gagarumin aikin da ake aiwatarwa a tsibirin Borneo ya sha fama da koma baya da ya hada da tsaiko wajen gine-gine da matsalolin da suka shafi filaye da rashin masu zuba jari daga ƙasashen waje. A watan Yunin da ya gabata ne manyan jami'ai biyu da ke kula da sabon birnin na Nusantara suka ajiye aiki. Ɗaya daga cikin manyan jami'an, Jokowi, ya jaddada a yau Alhamis ɗin nan cewa za a kwashe gwamman shekaru kafin a kammala ginin birnin na Nusantara.
A ranar Alhamis ɗin nan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ta kwashe mutane kusan 100 daga Zirin Gaza zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ta kuma yi kiran da a samar da wani tsari mai ɗorewa na fita neman lafiya ga dubban mutane da ke buƙatar kula. Wakilin Hukumar Lafiya ta Duniya a yankin da aka mamaye na Falasɗinawa, Richard Peeperkorn, ya shaida wa 'yan jarida hakan.
Hauwa Sharif kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To, yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. Ƙungiyoyin farar hula da suka hada da gamayyar ƙungiyoyin kwadago da na addinai da kafofin yaɗa labarai na ƙasar Ghana suna ƙara matsa ƙaimin, wato matsin lamba ga gwamnatin ƙasar da ta gaggauta ɗaukar matakan yaƙi da harkar, wato da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyoyin sun ce suna yin haka ne sakamakon mummunan tasirin da ayyukan haƙar ma'adanan da aka fi sani da galamsey suke haifarwa ga koguna da samar da ruwan sha da muhalli da lafiya da kuma aikin gona. Wakilin mu Idris Abdullah Bako ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Accra.
Ƙungiyoyin sun ƙara ƙaimi ne bayan da masana suka ba da gargaɗin cewa idan ba yaƙi haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba cikin gaggawa, to Ghana za ta kai ga shigo da ruwan sha daga ƙasashen waje. Biyo bayan wannan kuma, kamfanin ba da ruwa na Ghana ya fitar da sanarwar cewa gurɓacewar koguna da matattarar ruwa a sanadiyar galamse ya sa ba a iya samar da ruwa mai inganci ga mazauna birnin Cape Coast da kewaye da ke yankin tsakiya. Baya ga gurɓatar ruwan sha da galamse ke yi, Muhammad Jafar Dankwabiya, mataimakin daraktan bincike ne a cibiyar kula da yanayi da kiyaye abinci, ya yi Muryar Amurka ƙarin bayani game da wasu illar da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida yake yi wa Ghana ba.
Sinadaran da ake amfani cikin wannan aiki, sinadaran na bata gonannakinmu da ruwan da muke amfani da ita na ban ruwan da muke shuki da ita. Shi sa wannan aiki na galamse tana da matsala sosai, kuma in ba tashi an tsaya ba, zai kai lokacin da in ba mun shigo da abinci ba mu ya mu shuki a nan kasa, ruwanmu ba mu ya mu samu ruwan ƙwarai mu sha, sannan rayuwa da kanshi zai zama abun da ba mu iya mu ɗauki.
A taron manema labarai daga gamayyar kafofin yada labarai kan yaƙi da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, ƙungiyoyin farar hula daban-daban sun yi kira da ɗauki matakin gaggawa kan galamse. Kenneth Kumsin, mataimakin sakataren gamayyar ƙungiyoyin 'yan kwadago, ya bayyana cewa ƙungiyar ta buƙaci a gaggauta kafa dokar ta ɓaci a yankuna da lamarin galamse ya shafa, tare da dakatar da duk wani aikin haƙar ma'adinai a gandun dazuzzuka da kafa kotuna na musamman domin hukunta masu laifi, sannan a tura sojoji domin tarwatsa kayan aikin haƙar ma'adinai. Sannan ya ƙara da cewa
That organized labor would urgently embark on series of demonstrations and nationwide strike if government fails to address concerns raised by end of September 2024.
ma'aikata za su fara gudanar da zanga-zanga da kuma yajin aiki a duk faɗin ƙasar idan gwamnati ta kasa magance matsalolin da muka shimfiɗa a ƙarshen Satumba 2024. Shi kuma jagoran gamayyar ƙungiyoyin kafafen yada labarai akan galamse, Dr. Injiniya Ken Ashigbey, a nasa ɓangaren ya ce,
There's a strike that is going to happen. What we as media were going to do when the strike starts, we're going to black out everything the Ministry of the Lands and Natural Resources, everything environment that they do concerning this.
akwai yajin aiki da za a yi, abin da mu a matsayinmu na kafafen yada labarai za mu yi idan aka fara yajin aikin, za mu yi watsi da duk wani abu da ma'aikatar filaye da albarkatun ƙasa.
So we pray that the president would act now.
Don haka muna addu'ar shugaban ƙasa ya yi aikin da ya kamace shi a yanzu. Shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Ghana GJA, Mr. Albert Kobna Dwumfour, a nasa ɓangaren ya ce,
All the presidential candidates of the political party vying for elections should publicly declare their total support for this crisis response.
duk 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa tilas ne su fito fili su tabbatar da goyon bayansu ga yaƙi da wannan ibtila'in.
Failure to do so, it means you don't have the nation at heart and you cannot lead.
Idan har suka kasa yin hakan, hakan na nuni da cewa ba su da muradin al'ummar ƙasar kuma ba su cancanci shugabanci ba.
This is a challenge to them, and we ensure that they do so.
Ƙungiyar ƙananan manoma na Ghana, baya ga masu galamse, ta yi kira ne da a ƙara har da ƙananan masu haƙar ma'adinai da gwamnati ta ba su lasisi. Sai dai mai tsara shirye-shirye na ƙungiyar ƙananan masu haƙar ma'adinai, Alhaji Baba Ahmed, ya yi watsi da wannan kiran.
Kuma kamar yadda mutane ke kira a ban small scale mining gami da galamsin duka, eh, ba zai yi ba. Mutane suna magana sai su manta kamar small scale mining an kirkiro shi ne saboda a samu aiki a yi. In za ka na yance maka mutanen da ke cikin small scale mining da suke da licensing da suke dokan mutane. Muna da mutane almost 1.8 million. Don shi ba zai yiwu ba yasa su sake hankalin su, wannan bai taimaka. Wani hanya za mu bi waɗanda ke bata ruwan na mu gyara shi.
Sauran ƙungiyoyi da suka ƙara muryoyinsu kan yaƙi da galamsey sun haɗa da ƙungiyar masu gudanarwa mata EWN da ƙungiyar ƙananan mahaƙar ma'adinai na Ghana da ƙungiyar gamayyar Bishop Bishop ɗin 'yan ɗariƙar Katolika da ofishin limamin limamai na Ghana da sauransu. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdallah Bako. To, waɗannan shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a kowane lokaci a tashar mu ta VOA Africa akan mita 205, akan mita 102.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma lokaci da za mu kawo muku shirin yanayi da muhalli.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da kasancewa da shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yau shirin yanayi da muhalli zai dora ne akan ibtila'in ambaliyar ruwan da take ci gaba da ratsa ƙasashen nahiyar Afirka, musamman ma a yankin Sahel. Sunana Aisha Mu'azu. A bana ambaliyar ruwa ta shafi mutane da dama a ƙasashen nahiyar Afirka. Lamarin da ƙungiyar Red Cross take gargaɗin cewa matsalar tana daɗa ta'azzara a Nijar, Mali da Najeriya. Alƙaluman ƙungiyar sun nuna cewa sama da mutum 841,000 ne ambaliyar ta shafa a jamhuriyar Nijar, inda akalla mutum 4,000 suka rasa muhallansu, ɗaruruwa kuma suka riga mu gidan gaskiya. Ita ma ƙasar Mali tana fuskantar mafi munin ambaliyar da ta shafi ƙasar tun bayan shekarun 1960, inda ambaliyar ta ritsa da mutane 343,900, sannan an ba da rahoton mutuwar mutum 55. A Najeriya kuma ambaliyar tana ci gaba da yin mummunar ta'adi, inda ta ritsa da sama da mutum miliyan 3.2, wanda alkalima suka nuna cewa kaso 60 cikinsu yara ne. Sannan na baya-bayan nan da ya faru a Maidugurin Najeriya ya kasance mafi muni da aka samu cikin shekaru 30 bayan da madatsar ruwan Alau da ke shayar da al'ummar jihar Borno ta fashe. Dr. Murtala Abubakar Gada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoton Najeriya ya dora da bayani a game da ambaliyar da ta auku a bana.
Waɗannan gulaben namu kusan sun yi ciko. Da madaman da muke da su, misali a nan Sokoto ɓangare ko kuma Sokoto Basin, muna da Goronyo, muna da Bakalori da dai sauran 'yan dama-damai haka. To dukkansu sun cika. Da zaran dam ya cika kuma dole sai sun saki ruwan nan, saboda in ba haka ba zai ci dama-daman nan. To kin ga dole suka saki, fadamun gaba ɗaya suka cika, duk abin da aka sa abin kayan gona ya zo ya halaka. Haka dai za ki ga matsaloli iri-iri. Na biyu kuma ambaliyar nan ta faru cikin garuruwa kansu. A garuruwan za ki tarar da akwai abin nan magudanan ruwa, amma saboda yawan ruwan da ke faruwa, magudanan ba su iya ɗaukar ainihin adadin ruwan da ke gudana. A dalilin haka za ki ga su ma ruwan sun cika unguwanni, sun cika gidajen mutane. Abin akwai dai ban tausayi gaskiya. To a taƙaice ya abun da yake faruwa. Wannan ruwan da aka samu fiye da yadda aka saba ya faru ne within a ƙasashen Sahel. Wurare ne wanda ba a saba ganin ruwa mai yawa sosai ba irin haka nan. Amma bana sai abun ya shafe su gaba ɗaya wannan ɓangaren. To gaskiya kusan shi ya haifar da faruwa abin tun daga ƙasashen Chadi, zaki iske Kamaru, nan Najeriya, har ma wani ɓangare na yanzu.
Shi kuma Farfesa Abubakar Mamman Manzo na Jami'ar Tilaberi ya yi kira ne da a fara shirin tunkarar lokacin rani, kasancewar ba a fafe gora a ranar da za a yi tafiya.
Shi dai abin da ya kamata tun yanzu, ruwan wannan ya zamanto an yi amfani da su a gaba, tunda akwai bayan damuna, akwai lokacin rani inda za a iya amfani da ruwan nan masu yawa wanda suka sauka. Kuma a wannan lokacin ma Allah yana ba da damar da za a yi noman da ake so kuma a ci amfanin shi fiye ma da wa'innan watannin kaɗan na damuna. To bisa kan haka ne ya kamata a gaskiya a shirya ma wannan noman rani. Kuma ni gani nake shirin da ya kamata a yi tun yanzu ne kamata a yi shi, tunda ba a jira haƙuri ya ƙure tukwana a shiga shirye-shirye. Kuma Allah ne yake da kowane lokaci lalle, amma dai Allah ma ce ka tashi in taya ka. A kuma irin yanda ake hangen wannan damuna ta bana, A gaskiya da akwai manya-manyan dalilai da ya kamata mu yi shirin bayan damuna, saboda kan nazari da aka yi yau da kusan wata 3 zance a baya, akwai wata babbar ƙungiya wadda ake kira Project, wadda ita take kula, take hange da kuma nazarin yanda damuna wadda muke ciki zata tahi, yanda za a gudanar da ita, kuma da irin abun da zai iya zuwa ya je zo. To ka gani dai a yanda suka yi hangen ma a lokacin nan, ta fanni da yawa ba a sa ba abin da ya shahi wa'innan matsaloli na ambaliyar ruwa da ake samu ga sunan duka ƙasashen wanda aka sani na Sahel, tun karo tun haro, tun daga Sudan, abin da ya kawo Chadi, ya shigo Niger, Nigeria, Somali, kuma su Burkina, ina tsammani har zuwa Senegal.
A nasa ɓangaren kuma, masanin tattalin arziki mazaunin Abuja, Najeriya, Rabiu Tukur Hassan ya ci gaba da bayani ne akan irin tasirin da ambaliyar za ta yi akan tattalin arzikin ƙasashen nahiyar ta Afirka.
Kamar kamfanin fulawa, sai an yi alkama za a samu. Kamfanin shinkafa, sai an shuka shinkafa zai aiki. Kamfanin da ke sai da shinkafa a kantuna, a shaguna, a kasuwanni, duk wani mai sana'ar da ke waɗannan sana'o'i shi ma sai noma da kiwo da samar da abinci sun samu, sannan kowa zai iya samun shi ma ya aikata ya amfana, sannan ƙasa ta numfasa da ci gaba da tattalin arzikin ƙasa ya rinka motsawa ta yadda al'ummar ƙasa za su amfani shi. Wannan ambaliya da aka samu a wannan shashi na Najeriya abu ne da yana da matuƙar muhimmanci da zai iya samar da tasiri kala-kala. Da daidai gonakin da ruwa ya wanke su da hasarar da za a yi ba kankani ba ne. Domin ana maganar daga cikin matsaloli da dama muke fama akwai tashe-tashen hankula da ya hana mutane noma. Bangarorin kuma da aka dan samu da ke dan zaman lafiya ake noman, ga ambaliyar ruwa ya wanzu ya kuma zo gonaki da yawa da aka shuke-shuke, aka saka kuɗi, aka abin nan, ana gabar kan yin hasara abubuwan da aka samu. Saboda haka wannan abu zai iya wanzar da ƙarancin kayan abinci a nan Najeriya, a arewa, da kuma matsalar da ƙarancin kayan abinci ke iya wanzarwa a kasuwanni shine na sa tsadar kayan abinci, wanda a tarihin Najeriya ba mu taɓa fuskantar tsadar kayan abinci ba irin wanda muka fuskanta bayan zuwa wannan gwamnatin baya da kuma wannan zuwa wannan gwamnatin ta yanzu.
Dr. Murtala Gada bai yi sallama da mu ba sai da ya yi tsokaci akan ibtila'in da ta auku a birnin Maiduguri, wanda ya raba dubban mutane da muhallansu, sannan hukumomi suka sanar da mutuwar mutum 30.
Al'amari na Maiduguri gaskiya akwai ban tausayi idan aka kalli abin da ya faru. Kamar yadda na samu labari kuma muka gani a mafi yawa bidiyon da ke yawo a kafafen sada zumunta, akwai wani dam nasu, Alau Dam, wanda shi yake samar da ruwan sha garin Maiduguri, ina ganin da kewaye. To wannan dam din ya fashe, ina ganin saboda yawan ruwan sama da ke shiga a cikin wannan dam din har ya kai level ɗin da ruwan, kamar yadda ake gaya man, yana haurawa ta saman dam ɗin. So gaskiya a wannan lokaci ya kamata a ce mutanen nan sun ɗauki matakin da duk ya kamata a ce sun ɗauka. Aiza na buɗe shi tun ma kamin shi kai wannan level. Domin a ƙa'idance ya kamata a ce suna da wata manuniya, abubuwan da za su iya nuna musu ciya haka zai iya faruwa kamin aukuwar fashewar dam. Saboda duk lokacin da dam ya cika, ba ka da wani option da ya kamata ka yi ko matakin da ya kamata ka ɗauka shine ka buɗe ruwan nan su fita a hankali yadda ba za su yi wa mutane barna irin yadda aka gani ba yanzu. Domin idan ya fashe dama shine ake gudu, irin abin da ya haifar yanzu shi ke faruwa har.